أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, barkan mu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki wadda muke gabatarwa a wannan feji mai tarin albarka, da kuma wa'azuzzuka wadda suka shafi addinin musulunci. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, yau ma kuna tare da mu a fassarar mafarki wadda ya zama mafarki ne wadda da yawa daga cikin 'yan uwa suna kira suna tambaya, shine fassarar mafarkin duka. Mutumin da ya yi mafarki a mafarkinsa ana dukansa, to menene yake nufi? Da sannan dukan ya kasu kashi biyu: akwai dukan da zaka ga da bulala ne, akwai kuma dukan da zaka ga ba da bulala ba ne, ana yin sa ne da hannu. To menene malamai suke ganin sa wannan mafarki, mai ma'anarsa? Alhamdulillahi, wanda ya mafarki a cikin baccinsa ana dukansa, idan dukan a cikinsa ne ake dukansa ko a fuskarsa, malamai suka ce wannan mafarki mafarki ne mai alheri. A mafarkin ana sanar da shi cewa insha Allahu rabbi shi wannan mai mafarki zai samu arziki mai yawa, kuma zai samu arziki cikakke da dukiya. Sannan idan kuma mutum ya ga shi mutum ana dukansa a gadon bayansa, misali mutumin da ya mafarki ana dukansa a gadon bayansa, to wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga cewa insha Allahu rabbi idan ana bibinsa wasu bashishshuka masu ɗan nauyi, in Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai warwarar masa, zai bashi abin da zai biya wannan basussuka da ake binsa. Sannan mutumin da ya yi mafarki ana dukansa a mafarki, wani mutum yana dukansa da hannu, to shi kuma wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga cewa insha Allahu rabbi akwai wani daga cikin bayin Allah wadda zai miƙar da hannunsa gare shi zuwa ga taimaka masa da yi masa wasu abubuwa na alkhairi. Don haka shi ma wannan mafarki bai da matsala. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga jagoransa na aiki, wanda ya yi mafarki ya ga jagoransa na aiki ko wani abokin aikinsa yana dukansa, to wannan duka da ake yi masa mafarki ne shi ma da ake nuna masa insha Allahu rabbi idan har misali jagoran nasa yana dukansa ne da sanda, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni zuwa ga cewa wannan mutumi da yake dukansa ya zai dinga muhimmanta al'amuransa, zai dinga damuwa da sha'aninsa. Don haka shi ma wannan mafarki ba wani mafarki ne wanda yake da damuwa ko matsala ba. Sannan mutumin da ya yi mafarki ana duka wani mutum ya miƙe da dukan dabba haka, ko shi ya yi mafarki ga shi nan yana dukan dabba, to wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga takurawarsa ne a wasu lokuta, ko kuma takurewar rayuwarsa, ko aikata wasu abubuwa wadda za su zama tawaya ne a dukiyarsa ko a harkarsa wadda yake yi. Don haka shi ma wannan mafarki ne wanda ake nuna masa cewa ya yi ƙoƙari ya ta addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye masa samun tawaya a ta ɓangaren dukiyarsa ko ta ɓangaren wasu harkokinsa. A mutumin da kuma ya yi mafarki, kamar a ce mace ce wannan ta yi mafarkin, misali a ce mace ta yi mafarki wacce ba ta da aure, ga ta nan a mafarki wani jagoranta na wurin aiki yana dukanta, to amma idan dukan da hannu ne, malamai suka ce shi ma wannan mafarki ne wanda yake nuna insha Allahumma rabbi wannan jagora nata zai ƙara mata matsayi kuma zai taimake ta Zai zama wannan zai mata wani alkhairi a wadda irin wadda take buƙata. Idan kuma har misali ta ga mutumin da yake dukan nata da hannu ba shugabanta ba ne, to shi ma wannan ana nuna mata insha Allahumma rabbi a mafarkin zai zama zai taimake ta ne insha Allahumma rabbi. Idan kuma har misali ta yi mafarki cewa wani mutum yana dukanta kuma ana bin ta bashi, to ita ma idan har ba dukan da ta gani a gadon baya ne, to insha Allahumma rabbi a wannan baiwar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ta, zai kawo mata sanji a cikin lamuranta. Idan kuma har misali wani ya ga yana ta dukan ƙasa a mafarkinsa, to wanda ya mafarkin yana dukan ƙasa a mafarkinsa, shi kuma ana nuna masa insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunta yin bulaguransa, kuma bulaguran zai zama bulaguro ne insha Allahu a wadda irin wadda ake buƙata insha Allahu rabbi. Wannan shine lalle lalle idan har mutum ya yi mafarkin duka, to mafarkin duka ba kamar yadda wasu suke gani cewa bala'i ba ne dukkansa ko matsala ba ne dukkansa. Don haka idan har mutum ya ga ana dukansa da takwabi, to shi kuma duka da takwabi idan ana yi yana nuni ne zuwa ga mutum zai samu taimako, zai samu nasara akan abokan gabarsa. Idan kuma misali mutum ya yi mafarki wani mutum yana dukansa da katako, to wannan mafarki yana nuni zuwa ga cewa wannan mai mafarkin Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙaddarawarsa za a yi wani alkawari da shi, to amma kuma wannan alkawari da za a yi da shi wannan mutumin da ya yi alkawarin, ya masa alkawarin, zai saba masa. Ma'ana idan mutum ya ga wani yana dukansa da katako, to wannan shi ana nuna masa wanda ya yi mafarki wanda yake dukan nasa da katako zai ɗauka mar alkawari, amma alkawarin kuma zai zama ya karya masa. Wanda kuma ya yi mafarki wani mutum maɗaukaki mai daraja mai shahara yana dukansa, to wannan ana nuna masa insha Allahumma rabbi zai samu alkhairi ne ta ɓangaren shi wanda yake dukan nasa, ko kuma zai biya masa wani bashinsa, ko zai masa wata sutura a cikin rayuwarsa. Don haka shi ma wannan mafarki mafarki ne insha Allahumma rabbi wanda ya zama bai da matsala a cikinsa. Wanda kuma ya ga wani jagora kamar sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa yana dukansa, to shi ma dai wannan yana layin masu daraja masu ɗaukakar, insha Allahumma rabbi zai samu wani alkhairi ne daga gurinsa. Wanda kuma ya ga kansa ga shi nan misali wani mutum yana dukansa amma bai san wane ne ba, to alkhairi ne zai zo masa ta ɓangaren wani mutum wanda bai sani ba insha Allahumma rabbi. Wannan shi ne. Sau da yawa idan har mutum ya ga ana dukansa da wasu abubuwa wanda suka zama abin duka ne amma ba katako ba, in katako ne kaga ana dukan ka da shi, to wannan ana nuna ma za a saba ma alkawari ne. Amma in kuma mutum ya zama bai ga da katako ba ne, insha Allahumma rabbi, to wannan ba shi da wani matsala a ciki insha Allahumma rabbi. Don haka shi a fassarar mafarki na duka, idan har misali mutum ya yi mafarki mamaci yana dukansa ko shi kuma ya ga yana dukan mamacin, to malamai suka ce idan har rayayye ya ga yana dukan mamaci ko mamaci ya ga yana dukan rayayye, to ana nuna masa insha Allahumma rabbi shi dai mai dukan alkhairi zai samu ta hannunsa. In mamaci ne yake dukan rayayye, to ta dalilinsa ko ta ɓangarensa, ko da ya rasu aya ko wasu dangoginsa ko zuriyarsa, za a samu alheri insha Allahumma rabbi ta wannan ɓangare. In kuma har ya zama misali wasu malaman suna cewa idan mutum ya mafarki wani mamaci yana dukansa, to ana nuna masa lalle lalle shi wannan mutumi insha Allahumma rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hukunci, wani abin lada zai samu gare shi zuwa ga wannan. In kuma hashi mutum ne ya ga yana dukan mamaci, to ana nuna masa wani alheri zai fita daga hannunsa zuwa ga shi mamaci ɗin, ko da na addu'a ko wani abu makamancin haka. A lalle lalle idan har ya zama mutum ya ga wani yana dukansa, to lalle lalle wani sha'ani ne mai girma. Don haka idan ka ga mutum yana dukanka da bulala, misali mutumin da ya mafarki ana dukansa da bulala, to ana nuna masa wannan mafarki ya ƙunshi abubuwa da yawa. Wanda ya ga ana dukansa da bulala, to na farko ana nuna masa zai ci dukiyar haram. Wanda kuma ya ga ana dukansa da bulala, ana nuna masa wannan mafarkin ana tsoratar da shi cewa zai yi zina ko zai yi wani abu na irin da ya kamanci zina ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala yana masa gargaɗi, ko kuma zai fada cikin damuwa mai girman gaske, shi wanda ya ga ana dukansa da bulala. Don haka wanda duk ya ga bulala 100 aka yi masa, to ana nuna masa shi mai laifi ne, ma'ana zai yi zina ko kuma yana aikata laifin zina, sai ya ƙoƙari ya daina. Wanda kuma ya ga yayin mafarki ana dukansa bulalar hatta kai 80, to wanda ya ga bulala hatta kai 80 ana nuna masa zai zama mutumin banza, zai yi ƙazafi ma wani. Don haka shi ne sai ya ƙoƙari ya zama ya kiyaye kar ya dinga yawan sa bakinsa a cikin abin da bai kamace shi ba. Wanda kuma ya ga an doke shi a mafarki dukan har ya kai bulala 40, to shi kuma wannan dukan nasa yana sanar da shi cewa ko zai sha giya ko zai sha wani abin maye ko kuma zai fada wani hali wadda ba a so. Wannan shine insha Allahumma rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.